Tafiya ba, take roƙon addu'a. Sai wannan da yake roƙon addu'a akan an tashe su daga shagon da suke na kasuwa, kuma har yanzu sun rasa wani, suke roƙon addu'a. Sai wata take roƙon addu'a cewa mijinta shaye-shaye yake yi, ci gashi yana da wadata, yana da wadata, duk inda ya samu kansa sai ya siyi wannan kayan shaye-shayen ya ta yi, amma ya da hayyacinsa shi ma sai ya dinga cewa yana da ya sani a kai. Ta ce don Allah malam a taimake na ya masa addu'a, Allah ya yi masa da sauran al'ummar musulmi da suke wannan ɗabi'ar. Sai wanda ya ce yana roƙon malam don Allah malam ya masa addu'a, ya mana addu'a, Allah ya kai mu Madina, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai wanda suka rubuto akan harkar kasuwa su ma da dai ake roƙon addu'a. Akwai wanda da ya rubuto doguwar takarda mai shafi 3 akan mai ɗakinsa tana da matsalar masul jinni na bakin aljani da ta gada a wajen mahaifiyarta. Wannan in ya gane kansa sai ya zo ya same nan an tashi. Allah ya mana jagora, Allah ya saka da alkhairi.
To, me yara ba su fara tafiya ba, da Allah a daina ci da zuci, daina ci zuci. Muna da yanzu fa mun zama kamar tari. Ka san tari ba shi da haƙuri. Haka muka da mai shekara 2 shi za a fara shiga damuwa. In an rashin sa'a sai a fara kame-kame, sai a ɗaɗɗora wa kwankwamai, ko a ce ba shi da lafiya ko ƙashinsa ne ba kaza kaza, a kai shi a lallasa shi, ƙarshe a kuma kassara shi. Ba a yin irin wannan, lokaci ne bai yi ba. Amma tun da addu'a aka ce a yi, sai a yi addu'ar, Allah ya taimaka. Amma da Allah kar a saka ci da zuci a ciki, kar a saka ci da zuci. Ko yau na faɗa wa yara, na nuna yaro ne yana guje-gujen sa, ce kun ga wannan da an bi dakata son zuciya da yanzu an lahanta shi. Bai shekara 2 ba jama'a suka dinga surutu, likitan gama gari. Mutane zama masu karambani haka korin kana gidanka sai wani ya zo dinga jefa maka magana, ai ya kamata yaron na kai shi asibitin kashi, ai kaza kaza. Ya ce bai shekara 2 ba ya miƙe yana tafiya sakurin. In an je sai a je a lahanta shi, ba gaira ba dalili. So da aka ce haƙuri akan wannan, ai hattara. Allah ya taimake mu, Allah biya buƙata. Madina kuma Allah ya kai mu zuwa Madina. Allah sa in za mu je mu je saboda Allah, ba mu da wani buri sai Allah kurin. Allah taimake mu, kuma Allah hore mana ladabi. Duk wanda zai je Madina ya roƙi Allah hore masa ladabin huɗa da ma'aiki salama, in ba haka ba ciko ne zai biyo shi. Muna underrating ɗin Annabi alaihi salam, muna taƙaita shi, muna taƙaita shi alaihi salatu wasallam. Kowa zai tafi yi bargada ballarsa ko Madina ya tafi, rufa-rufa ba zai daina ba, kumbiya-kumbiya da yan uwa ba zai daina ba, ƙwauro ba zai daina ba, matsatsi ba, shikenan. Amma wai Madina za shi, ya san me wannan gurin. Bu'isa alaihi salam tammima makarimal akhlaq. A tafi ba makarimal akhlaqi, babu jin nauyi, babu girmama juna, babu tausayin juna, babu taimakon juna, babu ƙaddara juna. Ina magana a wannan? Ko mutum ya tashi zai tafi Madina sai ya jinkiri taba ya tafi da ita, wai ya je ya sai ya samu kuɗi. Wani abu iya wa Annabi alaihi salam wannan? Ko mutum ya shiga raula Annabi alaihi salam ya je dinga roƙon mugun abu ba mai kyau ba. Akwai wadda aka gaya min ta shiga raula ta ɗauko tana irin wannan selfie ɗin, tana gaya wa surukarta mun zo muna addu'a akan ita wai ba ta haihuwar 'ya'ya maza. Ta dinga faɗan maganganu a ciki tana kushe ta, wai tana addu'a a nan gurin akan arba da ita. A gurin Annabi alaihi salam duk 'ya'yansa mata na Fadima radiyallahu da aka haife ta, na Khadija ta ga mace ta sake haihuwa, hankalin sai ta ga ta yi kama da Annabi sai fiye da kowa. Hankalinta ya kwanta, ya ga Annabi ya ja ta a jika, so da ita ce aka haifa ya mace a lokacin ta ƙarshe. Amma sai ya ce bid'atun minni yuzini man azaha. Ya ja ta a jika sosai don ya kai wa duniya saƙo ‘ya'ya mata girmama su ake, amma ta shiga gurin wata ke sukan wannan.
Mutane sun san daraja Annabi alaihi salam, sai garin suna irin wayannan. Daga in kai addu'a ka je Madina, to kai addu'a Allah hore maka ladabin hudda da ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ba wani karan kaɗa miya ba, ko mala'ika Jibril kaffa kaffa iki dan Allah ba wa zai wani kara ba wallahi in ya taba masa wannan annabin alaihi salam, ba zai taba kara wa mutum ba. Daka mu kiyaye wayannan abubuwan sosai da sosai kuwa. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Yanzu an kaje Madina zaka ta jin mutane iri daban-daban. Wani kawai in ka je, akwai ran da na ji wani mutum dattijo ne ba Suda ne, tun da ya shiga masallacin Annabi alaihi addu'arsa ɗaya, addu'arsa ɗaya tak: Allah ka hore mun, warzuquni adabi adaba ziyarati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma warzuquni al-adaba, Allahumma warzuquni al-adaba, Allahumma warzuquni al-adaba. Shi kadai yake roƙa. In ba a samu wannan ba, a baya ɓaci. Mutum ya zo za a shiga raula, a shiga a guje, ka ji kamar hadiri ne yake kugi wai zai shiga gurin. To zai samu guri ya shiga, amma zai rasa mai gurin, zai rasa mai gurin. Ko mutum ya je wai ya ce shi in bai shiga raula ba ya je ga kamar bai je Madina ba, shi ma zai rasa mai gurin. Ai ba ce dole sai ka shiga raula ba. Inda raula ta fi sauran guri kawai a nafila, amma ba a sallar farilla ba, iya nan ne. In baka samu dama ba kawai sai ka yi. Kuma in ka shiga raula kana raka bi ka fita, amma ka ce zan je in zauna tun daga isha sai na kai asuba, ai ka zama soko, ka tattare ka hana sauran yan uwanka su yi. Zahira ce gairar hadariya da hukumar ƙasar take ce an kai raka bi ka fita shine daidai, don ka ba yan uwanka dama. In ka hana su, Ubangiji sai soke ka. Duk ya kamata mu kula wannan. Sannan aka zo za a gaida Annabi alaihi salam, za ga sun saka wannan shamaki guda ɗaya, wannan gwadan da suke sawa, hanyar ta zama biyu, ɗaya za ta yi dama, ɗaya hagu. Ɗaya ita ce take kusa da shabbakin, wato tagar, ɗaya kuma tana daga gefe can. Sai jama'a su cunkushe, wai ba za su bi ta nan ba sai ta nan. Me mutum ya a nan wurin ya naƙasta Annabi alaihi salam, yana nufin ba zai samu albarka ba sai ya zo kusa da shi. Wanda mutanen farko, manyan mutane suka wuce, waliyan Allah, wani daga wajen Madina yake tsaye a gaiso ya wuce, ce jikinsa ba zai iya shiga garin ba. Yana ganin imaninsa da tsarkinsa ba zai iya shiga inda Annabi yake ba alaihi salam. Amma na yanzu ya ce wai sai ya bi ta nan. To ai gara ka je, in dai ka ce sai ka bi ta nan, Annabi alaihi salam za ka yi wannan. So da ka ji sai mun kiyaye irin wa'annan ladubban in muka je. Kar ka kuskura ka ce sai ka bi ta nan ba. In ka zo da dama ta zo suka ce ku wuce ta nan, shikenan wuce. Kuma kar ka ji a ranka wannan bin da kai ta nan ya fi nan. Nan ma an kaka ka na ƙasa shi alaihi salam. Ai daraja ce da shi alaihi salam. Lokacin da ya je Sidratul Muntaha alaihi salam, a nan mala'iki ya ta ƙare, duk abin da mala'ika yake iya ikonsa ya kure. A nan mala'ika Jibril ya ce ban san ka ba sai yau. Yana kallon sa ya wuce. Inda itaka ije ko a zuci wani makaluki bai taba zuwa ba, ko a zuci. A nan da ya sami ƙaba ƙausai na au adana, sami alkiɗaba, ya ji zancen Allah kai tsaye. Suka yi munajati, auha ila abdihi ma auha. Shine iji alƙalami ya je mustawan, ya ce yana jin alƙalami yana rubutu ƙyaƙyar ƙyar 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 ƙyar. Wannan shine za ka yi wa haka alayhi salatu wasu, ka ɗauke shi a abu haka. Ko duk wanda ya shiga kabari shi yake fara nuna masa kowai, mata qulu fi hazar rajul, me kake faɗa akan wannan babban mutum? In akwai imani sai ce huwa Abdullahi wa rasuluhu, to mutum ya tsira, ya tsira. Amin. So da haka nake roƙon mu yi wa Allah mu kiyaye, yi wa Allah mu kiyaye, kada shiko ibiyo mu. Guri ne mai alfarma, in ka je ka bi abin da ake so, Allah zai maka abin da ko a tunani ba za ka sai, hankalinka ba zai taɓa kaiwa irin alfarma da zai maka ba. Fazurhu tafuz bil jahi inda ilahihi ko rasulun da ahu Allah nahwa sama'i.
Ya gaya maka darajarsa, ya tafi sama, ya wuce ila mustawan ma hallahu qablahu ins, ya je mustawan da makaluki bai taɓa zuwa gurin ba. Ya wuce nan ma, ya wuce al'arshi, ya je rafu-rafu, kuma duk inda ike ta shiga bai samu alfarma ba, sai dai gurin ne ya samu alfarmarsa duk inda ya je. Sannan kullum bi hubbillahi iyahu waddahu, duk halittar da zai itarar suna san sa don su taya Allah, saboda sun san Allah yana san sa, kowa yake taya Allah san Annabi alaihi salam, taya shi ake. Shi kansa yana son kansa da kansa don ya taya Allah saka. Za mu ɗauki abu wasa-wasa. Kana zuwa za ka shiga garin Madina, kana zuwa harami za ka ce, Ubangiji na roƙe ka, wannan haramin Madina ne da Annabi ya haramta shi, ina roƙonka an ta harima lahami wa dami wa irdi minan nari, ka haramta jini na, ka haramta nama na, ka haramta mutunci na daga wuta ka ta uwa da kiyama wacce take horarriya rurariya, ka haramta ni. Tun kana shiga garin za ka fara roƙon wannan alfarmar. In ka je Ambariya inda tashar jirgin nan take, tun zamanin Usmaniya suka yi jirgin ƙasa irin na da, gwari mai wannan murguza-murguzan ƙarafunan nan wanda ake zuba masa kwal yana fada gigib gigib gigib, amma sai da suka sa masa wani technology tun lokacin, in ya sai Madina da mil 20 an daina jin ƙararsa, saboda manzo Allah yin alis yana garin a kwance. Saboda haka mu kiyaye kanmu, mu ƙoƙari mu kiyaye ladabi, domin ma wasala man wasala ila bil hurmati wa ma qada man qada illa bi tarkil hurmati. To Allah hore mana ladabin mu'amala da Annabi alaihi salatu wassalam, hore mana ganin girman sa kuma ya sahale mana zuwan. Kuma muna yi wa Allah godiya. Ta dama na faɗa na ce ana raguwar dabara. Shugabannin wannan ƙasa, idan mutum ya je ƙasashen Turai ya dawo izo, sai su ba shi biza shekara guda. To sai aka dinga rububin zuwa ƙasashen Turai ɗin, ana samu wani ce ba wane ya kamata a yi ba, a komo gurin mai duka a roƙe shi, abin yana hannunsa, sai ya sahale su, sai su dinga bayarwa. Yanzu da waɗansu suka koma gurin mai dukan, ai ya amsa, ya ba sai ka je ko ina wani shekara guda za a maka. In mutum ya karanta Suratul Furqan ya ga inda Ubangiji ya ce ibadur rahmani su ne safwatu khalqillah, halitta Allah su ne tatattu, su ne kuma masu najahi fil ma'arakatin nihaiya. In an ƙare rayuwa kaf, su suka san inda za a, su suke da tashar zuwa, suke da tashar zuwa. To Ubangiji da ya gama lissafa suka kaf, sai ce to fa kaɗan ne a cikin mutane. To da ya zo ƙarshe sai ce kul ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum. Allah ba ruwansa da ku, da alam ɗin ma da sama da ƙasa da ba ruwan, ba su isa komai ba, laula du'a'ukum, sai addu'a tsirari a cikin ku ita ke kallo, sai saurari kowa da kowa. To kaga da aka rabu wanda kowa ya je, wanda yake da iko ije ya tafi ƙasashen Belgium ina ne ije ya dawo, wanda ba shi da iko ba zai iya ba. Amma da aka roƙe shi shikenan sai ya janye, ya ba da ita shekara ɗaya kuma multiple, in ka shiga ka fita, ka shiga ka fita, ka shiga ka fita. Sai fatanmu Allah yi mana luɗufi, ya sahale mana kowane irin rintsi za a yi, ya zama ya ba mu dama mu ji. Wannan ita addu'a da ake kenan, ko me zai faru ya sahale mana. Allah ya taimake mu. Kullum Allah roƙonsa ake, ya gaya mana idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. A roƙe shi, kuma yana wa kansa kirari ta la'u da'watul haq, ya bambanta da gumaka, ba butun butumi ba ne shi, yana karɓar addu'a, a roƙe shi. Haka lokacin da aka yi corona, daman ƙarya ce ba gaskiya ba ce, amma ita hukumar Saudi Arabia tana da uzuri, ta san sharrin bature, Idan ta ƙi rufewa aka ci gaba, wallahi za su shirya wani abu su fesa a gurin, ai ta mutuwa, a ce musulmi gidadawa ne, an gama suka ƙi da shi sa ta rufe gurin nan. Ta san sharrinsu. Aka zo aka yi ta yin wannan, aka kewaye Ka'aba ɗin, sai rantsa-rantsa suke, har abada ba za a sake buɗewa ba. Sai haba malamai, ai ba za a sake buɗewa. Wani abu ba sai an yi addu'a ba, wani alkawari kawai zai yi, sai ba za ni ba sai an yi kaza, kuma sai an yi zai shi. A sau da haka Allah mu'amala ake da shi ta yadda da yaƙini da miƙa wuya, to ba abin da ba zai maka ba. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana wannan alfarma kuma ya ƙare mana wani budin. Sannan abin da ake yi na raula shi ma sai an cike abubuwa. Allah muna roƙonka da ita irin da a zama kowa ya zo ya fi lokacin da yake so ya shiga ya fita, ya zo ya shiga ya fita. Su adabin da ko musulmi suke yi wanda ya wannan ijawo Allah ya salada aka hana, to Allah ya shiri al'ummar musulmi a daina wannan su'ul adabin da ake yi in an shiga raula annabi alaihi salatu wassalam. A ƙarshe dai abin da nake mana tambaya ita ɗaya ce. Idan mutum ya tafi tasha, misali nan ta unguwa uku, ya je ta da jerin motoci, sai ya tambayi kamasho wace ce za ta tashi, za ka ce gata, sai ce to na shiga. Da ya shiga ina za a yi, ce oho na sani, yi ba san da za ni ba. Wannan ana ganin yana mai hankali ne? Eh, ba mai hankali ba ne ko? Sai ya tafi je kamfanin Sudan ya sai tikitin jirgin sama, ko na Saudiya ko na Egypt ko na ina ne ma dai ya siya. Da ya je biya kuɗin sai ce to ina za a yanka maka? Ya ce ni ban sani ba, ko ku rubuta min kawai in tafi, amma ban san iya inda za ni ba, ba iyaka. Wannan yana da hankali ko ba shi da shi? Na'am. To mu yanzu da na faɗa wani wayan abubuwan da muke taiwa annabi sai a ba tsarin rayuwar mu yanzu ina muka dosa? Kwana fa muke muna tashi, mu ci mu sha, mu kwanta mai bacci, gari ya waye, haka fa muke ta. Me muka sa a gaba? Daidai muke da wanda ya shiga mota fa ce bai san inda za shi ba. To annabi rasul ya gaya mana alayhi salatu wasallam, ya ɗauko mana rayuwar kakansa, ita yake duk sallah in zai buɗe ta: inni wajjahtu wajhiya lillazi fadara samawati wal ardi hanifa. Haka annabi Ibrahim alayhi salam, haka annabi yake faɗa a duk sallah: na fuskantar da kaina ga Allah, shi zan bi, na tabbatar kowane irin abu za a yi akwai ran da zan je in gabu da shi, to na yi shirin haɗuwa da shi, in na haɗu da shi ba zan yi da na sani ba. Sannan bayan na haɗu da shi a kabari kuma zai tashi alƙiyama, zai zo ya bincika abubuwan da muka yi a lokacin zai mana. To mafi yawan mutane ba ruwansu da wannan, ba mai shirin daren farko da zai a cikin makabarta ba ya shirya mata. Amma me zai samu, wace cuta zai yi, jinin wa zai tsotse, wace yaudara zai, wace irin amana zai yi, ita kawai yake ci ya sha, bai san inda zai shi ba. To saboda haka mu lura yanda muka ɗau wancan soko, to sokoncin mu yanzu ya fi na wancan. To annabar sai ya nusar da mu wajhatu wajhiya lillazi fadara samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal mushrikina. Ya kamata mu zama mun wannan Allah muke nufa da duk abin da muke so za mu yi, to Allah sai ya saka mana kuma ya ba mu abin da ya fi abin da muke buri, ya fi irin abin da muka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ina fatan yau sai mu hutu. Eh, in Allah ya kai mu sai mun dawo, domin tafiya ta kusa, wanda ya faɗi rana ba amma ta kusa. Saboda haka za mu ɗan taƙaita da a samu a ɗan huta, ko da yake dama wa hutun a samu dai a je, in aka je aka dawo to sai mu dawo karatun. Amma ina ga wataƙila ban san da me za mu dawo ba, in babu wata tafiya da za a yi Da mun dawo, to yana ga mako 2 da dawa sai mu komo karatu. Amma in akwai tafiya, tunda akwai mu'tamarat da ake na duniya, to kuma din sun karɓa ɗin zai za mu je, kuma sun karɓa abubuwan namu. To shi ma in wannan ya taso daga dawowar mu, to sai mun dawo. Amma bai taso ba, sai mako 2 sai a dawo. Ina gudun ce mako ɗaya kan zo in yi in matse kaina a samu abubuwa su kewaye, amma mako 2 dai in Allah da sai a dawo karatu. Shi ma da yadda Allah subhanahu ta'ala, Allah ya mana luɗufi, Allah ya taimake mu. Muna faɗa abin da mutanen kirki suke faɗa: gadan nalqal ahibba Muhammadan wasaba, gadan nalqal ahibba Muhammadan wasaba, gadan nalqal ahibba Muhammadan wasaba, sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.